بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah a kowa mai komai wanda ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci mai albarka wanda muke tattaunawa akan tafsirin Alƙur'ani mai girma daga cikin littafin Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil, wallafar Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Wannan shine karatu na huɗu insha Allah a cikin jerin karatukan da muke na wannan littafi. Kuma idan ba a manta ba, wancan mun shiga kai tsaye cikin tafsiri na suratul Fatiha. Mun gama da bismillah, mun shigo suratul Fatiha, mun yi aya biyu a ciki. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Mun tsaya akan wannan sunaye na Allah, ar-Rahman ar-Rahim. Za mu tashi bi'idnillahi daga kan aya ta 4, shine maliki yawmiddin. Malam ya kawo ayar da riwayat Warshi, maliki yawmiddin. Daman ya ce zai ginin wannan tafsiri ne akan riwaya ta Warshi. To don haka maliki yawmiddin ya rubuta a cikin tafsirinsa. Ma'ana maliki yawmiddin shine sarki a ranar sakamako. Addinu aljaza, abin da ake nufi shine sakamako. Ranar sakamako wa huwa yawmul qiyamah, shine ranar kiyama. Wa khussa bidhikri li'annahu la mulka zahiran fihi li ahadin illa lillahi ta'ala. Allah shi mamallakin duniya ne, mamallakin ranar kiyama ne. Tun kafin duniya ma shine sarki. To amma me yasa aka ce mamallakin yawmuddin, ranar kiyama? An keɓance alkiyama da ambato domin ita ranar alkiyama a zahiri babu wani mai mulki sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yanzu a nan duniya akwai masu sarauta, akwai shugabanni, akwai shugabannin ƙasa, akwai gwamnoni, akwai ciyamomi, kowane ɓangare za ka ga akwai shugabansa. To amma a wannan rana ta kiyama, zahiri da batini babu wani mai mulki sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka keɓance shi da yabo, aka ce maliki yawmiddin. Malam ya ce wa qara al-Kisa'i wa Asim maliki yawmiddin. Dama yana tafiya da kira, in ya gaya ma Warshu, to kuma sai ya gaya ma a in mutane malaman riwaya ko malaman kira'a sun haɗu da na Warshu, to ba zai faɗi wanda suka karanta tare da shi. Amma idan an samu saɓani, zai kawo waɗanda suka karanta saɓanin abin da Warshu yake karantawa. To sai ya ce akwai al-Imamu Kisa'i da Imamu Asim, su manyan ƙari'ai suna da ruwatu a ƙarƙashinsu. Al-Imamu Kisa'i akwai Al-Layth da Abul Harith a ƙarƙashinsa, su ne rawiyansa. Al-Imamu Asim akwai Shu'ba da Hafs a ƙarƙashinsu. Al-Kisa'i sunansa Imamu Ali ibn Hamza ibn Abdullahi al-Asadi al-Kufi, Abul Hasan al-Kisa'i. Shi malamin nahwu ne, malamin lugha ne, malamin qira'o'i ne. Da ɗaya daga cikin mutanen Kufa. An haife shi a ɗaya daga cikin ƙauyuka da garin Kufa, wanda garin Kufa a yanzu tana ƙasar Iraq. Kuma sai da ya faɗi girmama ya fara neman ilimin nahawu. Amma da Allah ya masa tawfiki a ciki, sai da ya zama jagora a ciki, har yana gogayya da babban malamin nahawu wanda ake ce mishi Sibawaihi.
Yi wa harshen Larabci hidima kuma suka yi wa Qur'ani hidima. Da manufar aikin harshen Larabci ɗin da adana ruwayoyinsa domin a yi wa Qur'ani hidima. To Imamu Kisa'i na ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan. Ya yi wafati a wani gari da ake cewa Rai shekara ta 189 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Ya yi wafati yana da shekara 70 a duniya. Kuma daga cikin abubuwan da aka rawaito daga gare shi, malami ne na 'ya'yan sarakuna. A malamin 'ya'yan Haruna Rashid ne, da akwai Al'amin da Al-Ma'mun sun yi karatu a wajensa. Wancan lokacin sarakuna suna samun manyan malamai su tura 'ya'yansu domin su koyi ilimin addini da tarbiyya, kuma su haɗa da ilimin zamani da dabarar shugabanci. Shi yasa idan suka zo Allah ya ba su mulki sai daga sun yi abu da ya dace. Amma wannan al'ada ko sarakuna galibi an daina yin da shugabanni. Kawai za a je a tuna mutum da ilimi na zamani sai ya zama kwanko a cikin ilimin addini. Na haka idan ya riƙe madafun iko sai a yi ta bankwaka, sai ya zama kullum al'umma tana komawa baya. Wannan al'ada yana da kyau mu riƙe. A sami duk wani babba ya dinga kai 'ya'yansa wajen manyan malamai su ne musu tarbiyya. To Imamu Kisa'i yana ɗaya daga cikin masu yin wannan, Allah ya masa rahama. Babban abin da ya shahara da shi ne kira'a. Sai Imamu Asim shi ma ya karanta Maliki yawmiddin. Kaga da Imamu Kisa'i da Imamu Asim a cikin wato ƙari'ai guda bakwai su da suke karantawa Maliki yawmiddin. Amma sauran guda biyar su suna karantawa Maliki yawmiddin. Imamu Asim sunansa Asim ibn Abi Najud. A Abu Najud din babansa sunansa Bahdala, shi ba mutumin Kufa ne, ɗan ƙabilar Banu Asad, kuma ana yi masa alkunya da Abubakar, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙari'ai ne guda bakwai, kuma tabi'i ne. A yayi wafati shekara ta 127 daga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. A cikin ɓangaren abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, wato bango ne, ana la'akari da maganarsa. Amma a cikin ilimin hadisi saduk ne. Za ka ce saduk a cikin ilimin hadisi ba sa daga cikin ɗabaka ta farko ta manya, ana dai karɓar maganarsu. A sannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato ƙari'ai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki musu baiwa da Ƙur'ani. Waɗannan ƙari'ai guda biyu su suke karantawa Maliki yawmiddin. To da maliki da maliki kusan ma'anarsu ɗaya, amma wasu malamai suna bambantawa. Suka ce Maliki yawmiddin abin da ake nufi sarki na ranar kiyama. Ma'ana babu wani wanda zai hukunci ranar alkiyama, ba wani mai sarauta a zahiri da batini ranar kiyama sai Allah. Amma idan aka ce Maliki yawmiddin, abin da ake nufi malikul amri kullihi fi yawmil qiyama. Ma'ana dukkanin al'amara a hannunsa yake ranar gobe alkiyama. Kusan ne zaka ga ma'anar su ɗaya. Ai huwa mawsufun bi zalika da'iman. Ma'ana ana siffanta shi da mallakar komai a kowane lokaci. Kamar ka ce ghafiru dhanb fasahha wuqu'uhu sifatan lil ma'rifa. Dan haka wannan Maliki yawmiddin sai ya a cikin li'irabinsa a wannan jumla ya wakana ne a matsayin sifa na ma'arifa. Da ma'arifa shine Ar-Rahman Ar-Rahim. Sai aka kawo wata sifar daban, ita ce Maliki yawmiddin. Malam ya ce wa tahsisul yawmi bil idafa. An keɓance yau Maliki yawmiddin da idafa, an raba maliki zuwa yau li ta'zimihi, domin girmama wannan ranar. A ka iya cewa maliki a al-khalaiq ko maliku al-umur, amma duk ba a kawo wannan ba sai aka ce yawmiddin, ranar kiyama, ranar sakamako. Me yasa? Domin a girmama wannan ranar. Duk wanda aka jingina shi zuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, girmama shi ake. Kamar ka ce rabbul ka'abati, ilahun nas, Wannan Ka'aba ɗin an girmama ta saboda an danganta ta da Ubangiji. Ilahun nas, mutane an girmama su domin an raba su zuwa Ubangijinsu. Wa tafarrudullahi ta'ala bi nufudil amri, kuma an danganta wannan yawon dini zuwa Allah Tabaraka wa ta'ala dan a nuna kadaituwar Allah madaukakin sarki da zartarwar al'amari, wa ijra'u hadhihi al-awsaf, da kuma gudanar da waɗannan sufofi ala Allah ta'ala, a bisa Allah madaukakin sarki, min kaunihi mujidan lil alamin, na kasancewarsa shi ne ya samar da talibai ga baki ɗaya, rabban lahum, Ubangiji gare su, mun'iman alaihim bin ni'am kulliha, Allah shi ne yi wa talibai ga baki ɗaya ni'ima da ni'imomi ga baki ɗayansu, zahiriha wa batiniha, na zahiri da na batini, ajiliha wa ajiliha, magaggauci na ni'ima da majinkirci, malikan li amrihim, Allah shi ne mamallakin al'amarinsu, yawma thawabi, ranar ba da lada, wal iqabi, da kuma ranar yin hukuma. Lidalalati ala annahu al-haqiqu bil hamd, da an yi wannan ne dan a yi nuni a bisa cewa Allah shi ne ya cancanci godiya dukkaninta. La yastahiqu ala al-haqiqati siwahu, babu wani wanda ya cancanci godiya sai Allah. Wa inna tarattub al-hukmi ala al-wasfi, domin a jera hukunci a bisa sifa, yushhiru bi aliyatihi lahu, yana wato nuna alamar cewa eh, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka, ya cancanci wannan a godiyar. Walil ish'ari min tariqil mafhum, kuma domin a yi nuni ta hanyar mafhumin magana, ala anna man lam yattasif bi tilka sifat, a bisa cewa duk wanda bai cancanci, bai siffanta da waɗannan siffofi ba da Allah ya siffanta da su, la yastahiqu li an yuhmad, bai cancanci a gode masa ba, fadlan an yu'bad, ballan kana ma kuma a bauta masa. Liyakuna dalilan ala ma ba'dahu, domin ya zama dalilin amsa, dalili a bisa abin da zai zo bayan sa. Ma'ana duk waɗannan siffofi da aka faɗa a cikin farkon ayoyin da guda uku na suratul Fatiha ana nuni ne a bisa cewa wanda yake da wannan sifofin shi ya cancanci a yabe shi, shi ya cancanci a bauta masa, domin ba a yabo, ba a bautawa sai wanda ya cancanta. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nasu taqu, ya ayyuhan nasu qu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Ya ku waɗanda suka yi ima, ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, kaga ni'ima ta farko kenan. Walladhina min qablikum, ya halicci waɗanda suke gabanin kakanninku da iyayenku, ni'ima ta biyu. La'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah. Sai ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Ni'ima ta uku shine ya sanya muku ƙasa a matsayin shimfiɗa. Was sama'a bina'a, ya sanya muku sama a matsayin rufi. Wa anzala minas sama'i ma'an, ni'ima ta biyar, ya sauko da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, ya fito da arziki daga ƙasa, daga cikin ‘ya'yan itatuwa domin amfani. Sai ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wato iyayen giji kishiyoyi tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sufofi da Allah ya kawo a farkon suratul Fatiha yana nuna mana cewa babu shakka babu wanda ya cancanci a yabe shi ko a bauta masa sai wanda yake da siffofi na yabo da bauta. To shi yasa Allah ya kawo wannan na farko kenan. Kuma domin abu na biyu ya kawo jumla da take cikin aya ta gaba. Wace jumla ce? Wa huwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan jumla ita ce faɗin Allah iyyaka na'budu, kai kaɗai ne muke bautawa. Wal wasful awwal, siffa ta farko, li bayani ma huwa al-mujibu lil hamd, domin bayanin abin da ya wajabta ai gode masa, wa huwa al-ijad, shine samarwa. Kaga siffa ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce siffa ta farko.
Rabbil alamin. To a cikin wannan siffa akwai bayanin abin da yake wajabta yabo gare shi da gode masa. Menene yake wajabta haka? Shine al-ijad, samarwa, shine Rabbul alamin, wanda ya samar da talikai. Wa tarbiya, kuma shi yake kula da al'amarin talikai gabaki ɗaya, tun daga farkon lamarin su har su isa mutuƙa, har su kai geji na kamala, duk Allah shi yake kula da su. Wasani wasani, siffa ta biyu da siffa ta uku bayan alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce ar-rahman ar-rahim. Wannan siffofin lidalalati, domin a yi nuni ala annahu mutafaddilun lidhalika, a bisa cewa Ubangiji falala ce gare shi, falalarsa ce yayi wa mutane waɗannan abubuwa. Bayan ya samar da mutane, ya kula da lamarin su da wato da tarikai ga baki ɗaya, kuma Allah madaukakin sarki shi ne yake ƙara fifiko a gare su. Ma'ana bayan ni'imar samarwa, to akwai wata ni'ima kuma daban, ita ce ta jin kai da rahama da tausayi gare su. Muhtarin fi Allah madaukakin sarki dan zaɓinsa ne ya yi halitta kuma ya jin kai ga halitta. La li sawabiqil a'mal, ba wai saboda waɗansu ayyuka da suka gabatar a da ba. Warrabi, siffa ta huɗu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, shine maliki yawmiddin, ita ce siffa ta huɗu, li tahqiqil ikhtisas. Allah ya kawo ta ne dan a tabbatar da keɓantuwarsa da cancantar yabo da bauta. Fa innahu mimma la yaqbalu shirka fihi bi wajhin ma. Domin wannan siffa tana ɗaya daga cikin abin da baya karɓar tarayya ta kowace fuska. Ma'ana kowa ya san ranar gobe kiyama babu wanda ya cancanci a ce masa sarki sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tadammana al-wa'd lil hamidin, kuma wannan siffa ta maliki yawmiddin ta ƙunshi alƙawarin rahama ga wanda suke gode wa Allah. Domin an ce ran maliki yawmiddin, ma'ana a fakaice ana so a ja hankalinka cewa wanda yake da wannan siffar ka dinga gode masa, ka yi abin da ya ce, ka yi ibada da ya sa ka kai, sai ka zauna lafiya. Wal wa'id lil mu'ridin, kuma a daidai lokacin wannan siffa ta ƙunshi ranko da alƙawarin azaba ga waɗanda suka bijire. Domin duk wanda ya bijire wa Allah, bai gode masa ba, bai yabe shi ba, kuma bai bauta masa ba, to wanda yake da mulki shi kaɗai ranar sakamako yana da ikon ya yi masa azaba a ranar gobe kiyama. ولما ذكر الحقيق بالحمد ووصف بهذه الصفات التي يتميز بها عن غيره وفسر إياك نعبد، malam ya ce yayin da aka ambaci wanda ya cancanci a yabe shi, a gode masa, aka siffanta shi da waɗannan siffofin waɗanda yake bambanta da su gabarin waninsa, ga waɗannan siffofi na kula da talikai da rahama da jin kai da mulki ranar gobe kiyama, ba wanda yake da wannan siffa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ta'allaqa al-ilmu bi ma'lumin mu'ayyan, kuma ilimi ya rataya da wani abun sani ayyananne, ko bi ba bi kauli, to sai aka yi masa magana, aka yi addu'a, aka yi mana ilhama cewa idan mun karanta wannan siffofi na Allah Tabaraka wa ta'ala, ga abin da za mu ci shine ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai ne muke bautawa, kai kadai ne muke neman taimakonsa. Ayyaman lahu man hada sha'nuhu, ma'ana ya wanda wannan shine sha'aninsa, ya wanda wannan shine lamarinsa, na khussuka bil ibada, muna keɓance ka da ibada, min tauhidin, na game da tauhidi, wa ghairihi, da waninsa. Wa natlubu minka al-ma'unata 'ala al-ibadati wa ghayriha, kuma muna neman taimakonka a bisa gabatar da ibada da wani ibada. To bisa al'adar a mawallafin littafin, kamar yadda ya gaya mana, zai amfani da harshen Larabci, kowace kalma zai ɗauke ta yanyana ta. A Wajen sai kalmar ibada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Zai mana bayanin menene ma'anar ibada. Yace wal ibadatu, abin da ake nufi da ibada, aqsa ghayatul khudu'i wat tadallul, shine mafi isa matuƙa a wajen kankan da kai da kuma wato kaskantawa. Wa minhu tariqun mu'abbad, daga ciki ne Larabawa suke cewa hanya dodar mu'abbad. Abin da ake nufi da hanya mu'abbad, kamar ka ce da Turanci paved way, hanyar da take a wato ta zamo a an kaskantar da ita, ko ina an yi leveling ɗinta. To shi ne ma'anar tariqun mu'abbad, ai mudallal, ma'ana wanda aka horar da ita, aka kaskantar da ita. Walidhalika la tusta'malu, saboda haka ba a amfani da ita ibada illa fil hudud, sai a wajen kaskantar da kai, wa tadalluli, da kaskanci, lillahi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki. Wal muradu bil isti'ana, abin da ake nufi kuma da isti'ana a nan wajen, talabul ma'un, neman taimako, fil muhimmati kulliha, a cikin dukkanin muhimman al'amura gabaki ɗayansu, wa fi ada'il ibada, kuma a wajen gabatar da sha'ani na ibada. Wa dhamirul mustaqim fil fi'l, wato damiri wanda aka ɓoye shi a cikin fi'ilin nan na na'budu, iyyaka na'budu da kuma iyyaka nasta'in. Waye yake yi wannan magana? Damirin ya ce lil muwahhidina, ga ɗaukacin masu tauhidi dukkaninsu, duk wani mai tauhidi daga cikin musulmai da yahudu da nasara da dukkan wanda suke bin addini na sama, to dukkaninsu sun shiga cikin wannan abu. Wa in kana dai abin da ake nufi a nan wajen musulmai ake nufi. Wa qaddama al-maf'ul, kuma a nan wajen maganar Larabci an gabatar da maf'uli, aka ce iyyaka na'budu, kai kaɗai ne muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai ne muke neman taimakon sa. Ba ce na'budu ba, muna bauta maka, ko kuma nasta'inu bika, muna neman taimako da shi. Amma an gabatar da maf'ulin a farko, me yasa? Litta'zimi, domin girmamawa, wal ihtimami bihi, da kuma ba da muhimmanci da shi. Ya fi ƙarfin balaga da fasaha ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in akan ka ce na'budu ka wa nasta'inuka. Wa dalalatu ala al-hasr, kuma an gabatar da maf'uli har ila yau domin nuni a bisa keɓancewa. Ma'ana ba ma yin ibada ga kowa sai kai ya Allah, ba ma neman taimako ga kowa sai kai ya Ubangiji. Wa karrara damiri, har ila yau an ƙara maimaita damiri, iyaka iyaka, an maimaita shi sau biyu littansisi, domin a nassanta ala annahu musta'anu bihi la ghayr, domin cewa shi dan a nuna cewa Allah shi kaɗai ne ake neman taimakonsa a cikin dukkanin al'amura, ba waninsa ba. Wa quddimat al-ibada, kuma me yasa aka gabatar da ibada akan neman taimako? Aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sannan ya zo na biyu, ba a fara cewa iyyaka nasta'in ba wa iyyaka na'budu. Yace an yi haka ne, an gabatar da ibada ala isti'anati, akan neman taimako, dan hikimomi da yawa. Abu na farko ya ce li tawafuqi ru'usil ayi, domin ai la'akari da ilmul fawasi. Ƙarshen aya tana zuwa ne ko dai ta cika da ya da mimun ko da ya da nun. In ka duba za ka ga jerin gwanan ayoyin haka suke. Aka fara alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, kaga min, maliki yawmiddin nun, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga nunin ta zo ƙarshe. To ya ce dan ai la'akari da wannan abu na farko kenan. Hikima ta biyu sai ce wal yu'lama, domin a sani cewa anna taqdimal wasila, gabatar da wasila, ala talabil hajati, a bisa neman buƙata, ad'a ila ijaba, shine yafi wato ba da damar a amsa. Wannan shi nuna cewa idan kana da buƙata wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Muhimmin al'amari shine ka gabatar da yabo gare shi, kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ka gabatar da wasila kenan. Abu na uku, sai ka gabatar da buƙatar ka. Wanda malam ya ce wani ita ce hikima ta biyu na gabatar da iyyaka na'budu akan iyyaka nasta'in. Wannan kuma shine sunna kamar da ya zo a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko ya shiga masallaci sai ga wani mutum ya yi sallah, kawai yana idan da sallah sai ya addu'a, sai ya kira shi, sai ya cewa ka yi gaggawa, idan za ka yi addu'a ka fara yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma kai addu'a. Bayan nan sai wani ya shigo, ya yi sallah, ya yi yabo ga Allah, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya yi addu'a. Sai manzo yake cewa to in kai addu'a za a amsa maka. To wannan ita ce ka'ida. To ai ko a zamantakewa mu ma ta rayuwa, in kana neman buƙata wajen ɗan adam irin ka wanda Allah ya fifita da wani matsayi, ai dole ne ba kai tsaye za ka je ka tunkare shi cewa ni mun kaza ba, sai ka ɗan gabatar da wani abu na roƙon iri, na fatan alkhairi, da yabo gare shi da irin waɗannan abubuwan. To haka Allah ya gina rayuwa. To don haka wannan gabatar da iyyaka na'budu akan iyyaka nasta'in bayan hikima ta kula da ƙarshen aya, to wannan kuma yana nuna mana cewa lalle ana gabatar da wasila ne a bisa neman biyan buƙata. To wannan hikima ta biyu kenan. Hikima ta uku, malam ya ce aulan ma nasabal mutakallim al ibadati ila nafsihi aw hama annahu yasqutu minhu fa aqibahu. Ko kuma ya ce da lokacin da bawa shi mai magana da ya ce iyyaka na'budu ya nasabta ibada zuwa kansa cewa iyyaka na'budu, to sai ya zama na akwai wahami na cewa eh lallai wannan ibadar daga gare shi ne, ikhtiyarinsa ne, zaɓinsa ne, kamar ma'ana wannan shirye da ya samu dabararsa ce ta sa ta shirya. Idan a kau da wannan aqibahu, sai ya biyinta da shi bi kauli da faɗin sa wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakon ka, ma'ana wannan ma ibada da muke yi ba da ba dan taimakon ka ba ya Ubangiji ba za mu iya yin sa ba. Liyadulla, domin ya nuni alal ibadati, a bisa cewa ba za ka iya komai ba na ibada wa gairiha da waninta sai da taimakon Allah. Fala takunu illa bi ma'unatin minhu, ibadan ma ba za ta iya kasancewa ba sai da taimako daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qila, wata fadar aka ce alwawu lil hali, wannan wawu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wawu ce haliya. Ai na abu duka ma'anar haka muna bauta maka ya Ubangiji, musta'ini da bika, muna neman taimako wajen ibadar ka da sauran al'amuran. Wannan shine tsokacin da malam yayi akan hikimar gabatar da iyyaka na'budu akan iyyaka nasta'in. Kaga ya istinbadin abubuwa guda uku dalilin da yasa aka gabatar da iyyaka na'budu akan iyyaka nasta'in. Sai ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim shi babu kaga can an ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, a manzo yana cewa a cikin hadisul qudsi, Allah yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi, na kasa sallah gida biyu. As-salatu a nan ana nufin suratul Fatiha. Daga cikin ma'anonin suratul Fatiha akwai as-sala. Sai ce fa idza qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin, idan bawa na ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin ta, sai Allah ya ce majjadani rabbi, majjadani abdi. Kaga dai. Idan kuma ya ce ar-rahmanir rahim, sai Allah ya ce a ina ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi. Idan ya ce ar-rahmanir rahim, sai ya ce majjadani abdi. Idan ya ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, sai Allah ya ce asna alayya abdi. In ka ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin ta, sai Allah ya ce bawa na ya gode.
Idan ka ce Ar-Rahman Ar-Rahim, sai Allah ya ce bawa na ya girmama ni. Idan ka ce a Maliki Yawmiddin, sai Allah ya ce bawa na ya yi yabo gare. Sai in ya ce iyyaka na'budu, sai Allah ya ce to hada li abdi, wannan ta bawa na ce. Wa iyyaka nasta'in, sai ce to wannan kuma gare ni. Sai ce wa li abdi ma sa'ala, na ba wa bawa na abin da zai tambaye. To farkon abin da ake tambaya a cikin wannan jerin shine ihdinas siratal mustaqim. To duk abin da zai zo kuma bayan duk tambaya ce. Ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wannan bayanin lil ma'unatil matluba, malami ce wannan bayani ne na taimakon nan da ake nema da aka ce iyyaka nasta'in. Menene babban abin da kake nema ya kai ba? Babban abin da kake nema shine shiryar Allah Tabaraka wa ta'ala, shine farko. Da haka wani yana nuni masu cewa duk sanda ka sami damar ganawa da Ubangiji, to babban muhimman abubuwan da za ka fara gabatarwa su ne abin da yake da alaƙa da addini da duniya da lahira, musamman abin da yake da alaƙa da addini da lahira. Su ake fara gabatarwa, su suka fi muhimmanci akan sha'ani na duniya. Wannan sha'ani na duniya abu ne wanda zai zo ya kare. Amma idan kai sa'a ka samu gamo da katari, ka samu shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah yake cewa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shirye shi ne mai shiriya, to ka gama arzikin duniya da lahira. Shi yasa a cikin wannan akwai koyar da bayi cewa abin da ya kamata ka fara gabatarwa a bukatun ka shine bukatun da za su zama maslaha a gare ka a cikin addininka da rayuwarka da lahirarka, wanda wannan shine hidaya. Yace wal hidayatu, abin da ake nufi da shiriya, dalalatu, nuni ne bi lutufin, da lutufin Allah, ay arshidna ilayhi, ma'ana ya Ubangiji ka shiryatar da mu zuwa as-siratal mustaqim, hanyar ka madaidaiciya. Wa yubdalu minhu, ana yin badali daga ihdina as-siratal mustaqim, badalan kulli min al-kull kenan. Wannan wato mas'ala ce ta nahwu, ma'ana as-siratal mustaqim wacce kake nufi? Domin as-siratal mustaqim din aba ce mai faɗi, to sai aka nuna ma irin wace hanya ya kamata ka nemi shiriya. Sai aka ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da kai ni'ima a gare su, bil hidayati wal istiqama, Allah kai ni'ima gare su da shiriya da kuma samun istiqama. Domin in ka samu shiriya kana buƙatar istiqama. Kamar yadda wani sahabi ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Ka gaya mu wata magana a musulunci wanda in na riƙe shi ba wanda kuma zan ƙara tambaya, ni ya ishe. Sai manzo ya ce qul amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah, ko mastaqim, sannan ka zama mustaqimi, ka tsaya a kan wannan, kada ka yi rawa, ba a son yin rawa. To shiryar da kake nema, to shiryar waɗanda Allah ya musu ni'ima da shiriya waɗanda ba sa rawa ne. Su waye waɗannan gidan nabiyina? Su ne annabawa, wasu siddiqin, da siddiƙai, manyan bayi masu gaskata annabawa, wa shuhada, da shahidai, wasu salihin, da nagartattun bayi. Wannan ita ce shiriyar da mutum ya kamata ya dinga nema. Kuma shiriya babu istiqama ba shiriya ba ce cikakkiya. Shiriya cikakkiya ita ce wacce ta aka yi mata ado da istiqama, wanda mutum ya tsaya a kan hanya madaidaiciya. Kuma istiqama ɗan aba ce fa mai wahala. Da manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbansa, wata ran ya ga furfura ta fito manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullahi, araka shita, ina ganin furfura ta fara fito maka. Sai manzo ce shayyabat li hudun wa akhawatuha, ai suratu Hudun da ƴan uwanta su ne suka sani furfura. Malaman tafsiri suka ce da aka duba sai aka ga a cikin suratu Hudun akwai wani umarni da aka yi masa mai ƙarfi, Wanda wannan umarnin ana zaton shi ne ya sa farfara ta fito manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw. Ka tsaya daidai akan hanya kamar yadda aka umarce ka da waɗanda suka tuba tare da kai, kada ku wuce gona da iri. Wannan abu ne babban ƙwarai da gaske. Wannan shi ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam yin wannan. To don haka shiriya wacce kake nema shi ita ce shiriya ta waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya wa ni'ima na daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Malam ya ce wasiratuhum, hanyar su, tariqul haqqi, ita ce hanyar gaskiya, millatul Islami, ita ce addinin musulunci. Wannan bayanin abin da ya shafi tafsirin Siratul Mustaqim kenan. To sai ya ce wa qara'a Qunbul an Ibn Kathir as-sirat. Qunbul wani daga cikin ruwatu ne daga Ibn Kathir. Malam Qunbulu laƙani ne wannan Qunbul ɗin, amma kowa da Qunbulu ya san shi. Kuma sunansa na gaskiya shine Muhammad ibn Abdurrahman ibn Muhammad al-Makki al-Makhzumi. Ana ce masa Abu Amr. Ya shahara da Qunbulu. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙari'ai. Shugaba ne, liman ne, ya gwanance wa ƙira'a domin zuwa gare shi ne shehunta ta ƙira'a a garin Hijaz da baki ɗaya ke komawa lokacin da yake da rai. Ma'ana duk wanda zai magana ƙira'a lokacin da Qunbulu yake da rai, shi ya rayu a Makka ne. To amma mutanen Madina da mutanen Makka da mutanen Hijaz ga baki ɗaya gare shi ake komawa wajen harkar ilimin ƙira'a. Ana zuwa gare shi daga dukkanin faɗin duniya domin a koyi a ilimin ƙira'at. To kuma daga cikin ba karatu kawai yake ba, inspector ne. Shi yana daga cikin 'yan sanda, manya-manyan 'yan sanda a garin Makka. Kaga ga karatu ga kuma harkar ɗamara. To haka ake so ya zama da ka ko ina kana nan, kawai kada ka zauna kai kawai kai malinta kake yi kullum Allah ya ba ku samu. In ka duba tarihin manya-manyan malamai za ka ga kowa yana da sana'a. Kaga Qunbul babban malami ne amma ɗan sanda ne, inspector ne a Makka. Wa kana la yaliha illa ahlul ilmi wal fadl. Kuma ikon Allah abin da ake nuna ma a wancan zamanin ba wanda ake ba inspector general sai ahlul ilmi, masu ilimi, wal fadli da falala, ba corrupted people ba. Kaga wannan duka yana daga cikin amfanin karantar tarihin magabata. A Imamu Qunbul ya yi wafati shekara ta 291. Allah Maɗaukakin sarki masa rahama. Ya karɓo riwaya daga Ibn Kathir. Ibn Kathir shi ne babban ƙari'i daga cikin ƙari'an Makka. Sunansa Abdullahi ibn Kathir, Maula Amr ibn Alqama al-Kinani. Shi rawan Ibn Kathir a lokacin da yake da rai shi ne muƙaddami, shi ne babban jagora da ake gabatarwa a harkar ƙira'a a garin Makka. Kuma dukkanin mutanen Makka sun yi ijma'i a bisa cewa babu ƙari'in da ya kai gwanin cewar karatun Alƙur'ani irin al-Imam Ibn Kathir. Shi a Makka an haife shi shekara ta 45 daga hijira, a lokacin da Imam Sarki Muawiya yake ya zama khalifa na al'ummar musulmi, kuma a Makka ya yi wafati shekara ta 120 daga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin mulkin Hisham dan Abdul Malik. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. To malam yana bayani kira'o'i da suke cikin ihdinas siratal mustaqim. Sai ce as-sirat da sin, haka Imam Qurtubi ya karanta. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim bisin. Sai ce wal baqun, sauran qurra'u sun karanta shi bisani da sani, ihdinas siratal mustaqim. To abun mamaki haka malam ya kawo, amma a cikin as-sirat qira'o'i ne guda uku. Akwai ta Qunbul din da Ibn Kasir shine ihdinas siratal mustaqim, akwai kuma ta jumhur shine bis-sadil khalisa, shine ihdinas siratal mustaqim. Sai kuma qira'a ta uku ita ce qira'ar Khalaf, shi yana karantawa da ishmali, shine ka tafi da sadun amma ka karkace da zai, Shine ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Wannan ita ce kira'ar da malam bai kawo, amma Imam Shafi'i ya kawo ta, yake cewa wa shuru bi halali wala alaihim ilayhim hamzatu wa ladayhim jami'an bi waqtil ha'i waqfan wa mawsila. Wannan su ne kira'o'i guda uku a cikin as-sirat. Malam ya ce ita ihdinas siratal mustaqim da sa'ad ita ce lugar Quraysh, lugar mutanen Quraysh, Qurayshawa da sa'ad suke karantawa. Wa thabitu fil Imam, kuma da sabon ɗin nan shine abin da aka rubuta a cikin al-mushaful Imam. Al-mushaful Imam shine littafi na Qur'ani da Imamu Usman, Sayyidina Usman Ibn Affan ya sa aka rubuta. To da aka rubuta, aka kai manya-manyan garuruwa da birane na musulunci a wannan lokacin. Aka kai Makka mushafi ɗaya, aka kai Kufa mushafi ɗaya, aka kai Sham mushafi ɗaya, aka kai Basra mushafi ɗaya, a Madina sai ya bar mushafi ɗaya a wajensa. To malam yake cewa mushafin da yake Madina an rubuta wannan kalma ihdinas siratal mustaqim da sa'at. To amma muna sa rai mushafin da aka kai Makka an rubuta shi da sin, domin Sayyidina Uthman ibn Affan ya yi la'akari da ƙira'o'in kowane gari, sannan bayan an yi la'akari da ƙira'a da tafiya a kowane gari wanda take da sanadi, to a kanta aka rubuta Qur'ani aka tura kowane gari. Wallahu ta'ala a'lam. Yace ghayril maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda aka yi fushi a gare su a kansu. Su aka yi fushi a kansu? Yace wa humul yahud, su ne Yahudawa, wala dallin, kuma ba hanyar batattu ba. Su ai batattu? Ba da yake humul nasara, su ne kiristoci. Wa ghayr, ghayr ɗin nan malam ya ce badalun min alladina, badal ne daga alladina, ala anna al-mun'ami alaihim, abu sami da cewa haƙiƙa waɗanda aka yi musu ni'ima, hum alladhina salimu min al-ghadabi wad-dalal, su ne waɗanda suka kuɓuta daga fushi da bata. Ma'ana in dai mutum Allah ya tarfa wa garinsa nono, ya kuɓuta daga fushin Allah, ya kuɓuta daga bata, to ya zama wanda aka yi masa ni'ima. Aw huwa sifatun lahu, ko kuma sifa ne gare shi mubayyinatu, mai yin bayani, aw muqayyadatu, ko kuma wacce aka kayyade. Wa atarada al-badaliyya, badal ɗin nan ya zo gairar maghdubi, ya zo a matsayin jumla itiradiyya, bi anna asla ghayra, dan a nuna cewa asalin gairu a nan wajen gairu maghdubi al-wasfiyya, domin ta zo ne a matsayin sifa. Wal ibdalu bil wasfi dha'if. To kuma gashi a yaren larabci a yi badali da sifa mai rauni. Me yasa aka yi haka? Ba da sai ce wa ujiba, an ba da amsa akan haka. Bi anna ghayran, domin cewa ghayr ɗin nan yusta'malu isti'mal al-asma'i, ana amfani da shi kamar yadda ake amfani da sunaye. Na hau kamar ka ce ghayruka yaf'alu da kaza, wani ka shi zai aikata kaza, kai ba za ka aikata ba. Sai ce fasaha wuquhu badalan, dan haka ya inganta ya zamo badali. Dan haka zaman sa badali a nan wajen ba la'akari aka yi da wasfiya ba, a'a, an yi amfani da la'akari da shi a matsayinsa na suna. Wa atarada al-wasfiya, kuma an yi tirani da sifa bi anna ghairan, da cewa mana an ƙara kawo wani contradiction din cewa gairan la ta ta'arraf, ai gairu ba ta zama mu'arraf. Fa idza qulta, idan kace ra'aytu ghayraka, na ga wani, kullu shay'in siwa al-mukhatab fa huwa ghayru. Kowane abu da ka sani wanda ne ba wanda kake magana da shi ba, ko ba bayan sa. Wa ujiba, shi ba wannan an ba da amsar sa bi annahu qad yata'arraf ghayru, ina zama mu'arraf bil idafa, idan aka idafa sa kama huna, kamar yadda ya zo a nan wajen. Li'annahu, domin cewa shi udifa ila ma lahu diddun wahid, an Yi idafarsa zuwa abin da yake da kishiya guda ɗaya, wa huwa al-mun'ami alayhi, wanda shine wanda aka yi masa ni'ima. Da ya ta'ayyanu ta'ayyun al-harakati min ghairi sukun, da haka sai ya ta'ayyuni na haraka ba tare da sukuni ba. Wa an Ibn Kathir, an rawaito daga Ibn Kathir, nasbuhu, cewa yayi nasaba ya ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, maimakon ya ce ghairil maghdubi alaihim, yana karantawa ghairil maghdubi alaihim. A rawaito daga Ibn Kasir cewa yana karantawa a annahu nasabu ala al-hal amsa hali min ad-damir al-majrur, daga damiri majrur. To amma wannan ruwaya ko kuma qira'a da aka rawaito daga Ibn Kathir, malam ya tabbatar da ita. To malam ya asalin sa a nan wajen shi ne tafsirin bai dawo. To amma bisa istiqra'i babu qira'a daga Ibn Kathir daga ruwat ɗinsa, la daga Qunbul ko daga Bazzi, ba su karanta gairar maghdubi. Amma dai an rawaito a daga Ibn Muhaisin. Shi Ibn Muhaisin malami ne daga cikin malaman qira'a, amma qira'a da ya rawaito ba shaza ce. To an rawaito daga gare shi kamar yadda Imam al-Banna ad-Dimyati ya faɗa a cikin littafinsa Ithafu Fudala al-Bashar fil Qira'at al-Arba'i Ashar, cewa wanda yake karantawa ghayral maghdubi alaihim Ibn Muhaisin, ba Ibn Kathir. Kuma Ibn Muhaisin dama yana ɗaya daga cikin al-qurra'u shawab, ma'ana qira'atu shawab, a daga cikin malamanta akwai Ibn Muhaisin. Da haka wannan qira'a ce shaza, ba mutawatir ba, daga cikin qira'a sab'iyya, ma'ana dukkan malaman qira'a na qira'atu saba ba su karanta ghayral maghdubi ba. Dukkanin qurra'u saba, kai qurra'u ashara ma gabaki ɗaya suna karantawa ne ghayril maghdubi, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Ina ba ta an gani. Yace wal amil an'amta, amili a cikin siratal ladina an'amta alaihim shine an'amta din shine al'amil. Qala al-Baydawi, Baydawi ne faɗa haka. Wa alaihim, qala ya ce alaihim fi mahallin rafi, yana cikin bigiran rufa ne, li'annahu naba manaba al-fa'il, domin ya zama na'ibul fa'il a nan. Wala da aka ce wala dhalin, la ɗin nan mazidatu, an kara ta da ta'kidi ma fi ghairi, domin ƙarfafa abin da yake cikin gairi, min ma'anar nafi, na daga ma'ana korewa. Fa ka'annahu qala, kamar ya ce lal maghdubi alaihim wala dhalin, kamar haka ya faɗa, ba waɗanda aka yi fushi da su ba kuma ba matattu ba. Sai ce wa dalal, abin da ake nufi da bata, al'udulu an tariqi sawi, karkata daga kan hanya miƙaƙƙiya, amdan, da gangan mutum ya karkace daga miƙaƙƙiya hanya, au khata, ko kuma bisa kuskure. Duk wanda kai sawa mutum ya karkace daga miƙaƙƙiya hanya da gangan yana sani. Kasa akwai waɗanda sun san akan ɓata suke, amma saboda ɗumbin magoya baya da suke tare da su da kuma fa'idar da suke samu ba su iya kaucewa. Allah ka tsare mu. Akwai kuma waɗanda su ba su sani ba, bisa kuskure suke tafiya, sun yarda da malamin da yake jan su akan ɓata. Su suna ganin su a iya tunanin su malami ne da Allah. To kowanne ana kiransa ɓata, sawa'un da gangan mutum ya kauce wa hanya ko kuma bisa kuskure ka kauce wa hanya, dukkanin su sunan su ɓata. Yace wa inna ma ukida bila, kaɗai dai an ƙarfafa wannan ta wala zalim da aka ƙara laɗin nan lil farqi baina tariqataini, domin a bambance tsakanin hanyoyin nan guda biyu. Akwai hanyar al-maghdubi alayhi, akwai hanyar ad-dallu. Domin a bambance tsakanin hanyoyin guda biyu, shi sai aka zo da lafazin wala dhalli, litajtaniba kullun minhuma, domin a nisanci dukkan kowace hanya. Wajibi ne ka nisanci hanyar wanda aka fushi da su, kamar yadda ke wajibi ne ka nisanci hanyar batattu waɗanda suka kauce wa hanya. Sai ce fa inna tariqata ahli iman, Domin hanyar mutanen imani mushtamilatun ala al-ilmi bil haqqi wal amali bihi, ta tattaro a bisa sanin gaskiya da aiki da gaskiya. Wani ita ce hanyar wanda Allah ya yi wa gamo da katari. Abu biyu take so hanyar shirye. Abu na farko, sanin gaskiya, ilimi. Ba a bauta wa Allah da jahilci. Ba ka taɓa sanin as-siratul mustaqim, hanya madaidaiciya da shiriya ba, sai ta hanyar ilimi. Abu na biyu shine aiki da ilimi. Ba za ka taɓa zama a kan hanya daidai ta daidai ba, komai ilimin ka, sai ka yi aiki da ilimi. Mutum ko bil ami ɗan ba'ura ne wajen sani, idan bai aiki da ilimi ba, sunansa ɓatacce, kamar yadda shaiɗan ya ɓace, manyan malamai wasu wanda Allah ya ɓatar da su suka ɓace, Allah ka tsare mu. Da haka ilimi kaɗai baya wadata, ba zai wadatar da kai ba kawai kasance kai ka san gaskiya la ya dole sai ka haɗa da ilimin da aiki. Kamar yadda aiki kaɗai zama kullum kana ibada, kana ibada, sai zama abu mafi sauƙi gare ka ga shi ɗan ya ɓatar da kai. To don haka ihdinas siratal mustaqim, abin da ake nufi ilimi, ka san gaskiya, sannan ka yi aiki da gaskiya. Sai ce wal yahud, Yahudawa, abin da yasa aka ce sun bata, faqadul amal, su akwai ilimi amma babu aiki. Su Allah ya ba su ilimi, da kansu suke cewa su ne sha'abul lahi muhtar, su ne zababbu a cikin bayan Allah. Duk wanda ya zo duniya, su a wajen su rakiya ya zo musu. Sai ce wan nasara al-ilm, su kuma kiristoci ba ilimi, sai tara bauta, saboda tsabar rashin ilimi ne suke cewa abu uku ɗaya ne. Ta yaya za a yi abu uku ya zama ɗaya wanda rashin kan gado da bankawara? Ai ba yadda za a yi abu uku ya zama ɗaya. Sai ce wani zalika kana ghadabu lil yahud, saboda haka ne Yahudawa suka cancanci fushin Allah, saboda sun sani sun take sani. Wadalalu lin nasara, bata kuma ya zamo kiristoci ne suke, saboda su kuma ba ilimin sai aukin ibada. Sai ce li anna man alima, domin wanda ya sani, wa taraka al'amala, ya daina aiki, ya bar aiki, istahaqqa al-ghadab, wannan ya cancanci fushi. Bi khilafi man lam ya'lam, sabanin wanda kwata bai sani ba. Wal hasil, abin da yake akwai, anna kullum min al-yahud, kowanne daga cikin Yahudawa da kiristoci, zalun maghdubun alayhi, malai ce kowanne daga cikin su kowa batacce ne kuma an yi fushi a kansa. Sai ce lakin na akhassa awsafil yahud, sai dai mafi keɓantuwar siffofin Yahudawa al-ghadab, shi ne fushi. Wa akhassu awsafin nasara dalal, mafi keɓantar siffofin kiristoci shi ne ɓata. Cewa ruya an nabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga annabi tsira da amincin Allah yake cewa al-maghdubi alaihim, waɗanda aka yi fushi a kansu, su ne al-yahud, Yahudawa, wa dhalin, fatattu kuma an-nasara, kiristoci. Wannan hadisin Tirmidhi ne ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa daga Adi ibn Hatim da lafazin al-yahudu maghdubun alaihim wan nasara dhallal. Da haka wannan hadisi ya zo a cikin sunan Tirmidhi, kuma hadisi ne da Albani ya kawo shi a cikin sahih sunan Tirmidhi, a malamai sun inganta shi. A da yawa daga cikin wato wanda suke kawo farmaki da addinin musulunci suna sukan addinin musulunci, ta yaya za a fito ƙarara a zo a ce ni ɓatacce ne, ko kuma ni an yi fushi da ni, kuma a ce wai na bar abin da nake da zo na karɓi wannan? Ta yaya za a fito ƙarara a dinga cewa ni kafiri ne, kuma ni kuma na yadda da wannan? Wanda da yana ɗaya daga cikin shubuhohi da ake yaɗa su a wannan zamani, misali musamman ga waɗanda suke so su kawo rudani a cikin al'umma. Dan me ba za a ce ku waɗanda ba musulmi ba, dinga ce musu non muslim, gairin musulmi kawai? Me yasa za a ce al-yahud? Me yasa za a ce an-nasara? Me yasa za ka duba mutum ka ce masa al-kuffar?
Dai mu dai abin da muka yi imani da shi, da abin da Allah ya amfani da shi a cikin Alƙur'ani na lafazi, shi ne lafazin da ke cancanta a yi amfani da shi. Wani abu na farko ke. Abu na biyu, duk wanda bai ji kunya ya danganta wani abin ƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda bai ji kunyar ya danganta ƙarya zuwa bayan Allah, to mu al'ummar musulmi ba za mu ji kunyar gaya masa lafazin da Allah ya umarce mu da shi ba. Kiristoci ba sa jin kunyar cewa Allah yana da ɗa. Yahudawa ba sa jin kunyar tuhumar Ubangiji da tuhumar bayan Allah. Daga cikin tuhumar da suke wa bayan Allah, sun tuhumci Maryam bintu Imran da zina, wal iyadu billah. Kuma har yanzu har gobe wannan ita ce aƙidar su. To dan me mu ba za mu ce musu maghdubun alaihim ba? Su ba su ji kunyar wancan ƙarya ba, akan me kai ba za ka ji kunyar danganta musu wannan? Sannan duk wannan sukan da aka yi musu, to amma a rabin zambi Qur'ani saboda adalcinsa, akwai wuraren da idan wurin faɗar laifukansu suka zo, ko ya faɗi wannan abin laifin ƙarara, to kuma duk wanda aka yi masa aka ankarar da shi bisa laifinsa, ai idan mai hankali ne sai ya gyara, ko ba haka ba? To akwai siffa biyar Qur'ani ya amfani da shi da Kiristoci da Yahudawa. Amma a rubun da abin da suka yi na a kushe su, za ka ga Qur'ani ya amfani da kakkausan lafazin a tare da su. Amma idan suka yi abin yabo, saboda adalcin Alƙur'ani ba a la'akari da wannan kafircin nasu da shirkar tasu da rashin ya kamata su, sai a faɗa. Kamar yadda ake cewa minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum. To sannan a cikin maganar Kiristoci ne ke cewa la tajidanna ashaddan nas adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. Kiristoci ba sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. A taƙaice, wato wannan abin da yake yawo na cewa ana Qur'ani yana sukan mutane, to duk inda kaji Qur'ani ya yi suka, to wajen da ya cancanta a yi suka ne. Na haka kada waɗansu su zo su dinga tada jijiyar wuya, su dinga cewa ma'ana wannan addinin namu kuma baya girmama mutuntaka, baya girmama ɗan adam. Duk wanda aka ce ba kai gaba wannan shuka ta shiga cikin zuciyarka, to an ci nasara a kanka. Kada ka taɓa yarda ka zame cewa wannan Qur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa gaskiya ne ga baki ɗayansa, kuma abin da yake kira a kansa gaskiya ne. Wanda aka yi suka a kansa, to wajen da ya cancanci a yi suka ne. A za mu sa aya a nan a cikin tafsiri na suratul Fatiha. A in Allah ya yarda, karatu na gaba za mu shiga tafsirin suratul Baqara. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu